Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yadda Al Jazeera ta wallafa, ministar na harkokin wajen Pakistan ya bana Iran wata takarda mai ma'ana zuwa ga jagoran addini na Iran, wanda wannan takarda daga min ƙa'idar jesh Asim Munir, Asim Munir a tsabibin mutumin nan dai da kun sani na Pakistan, wanda ake tsoronsa ƙwarai, wanda magana ku tashi kan yi ta shi kenan, Asim Munir ba. To wannan risala ilal murshid, zuwa ga jagoran addini na Iran, shine Ayatollah Mujtaba, wanda yana cikin masu tsananin tsatsaurin ra'ayi. Kun san akwai masu kaifin tsatsauran ra'ayi a Iran ɗin nan, to shi shina cikin su, shi jagora na addini shina cikin masu tsaurauran ra'ayi. Yadda Aljazira ta wallafa, mutane sai hankuri kwanukan ga kuna ga muna ta kawo maganan balo saboda abu ne da yake ya shafi duniya. Kuma mutane da yawa a cikin channel akwai masu ra'ayin da sarwansu, saboda wani ya ce su indon suna a bar ba maganan abin da ke faruwa shine wani ɗan ƙungiyar Iraki, kun san duk ƙasar da ta samu wucewa to za ta zaɓi cikin ɗiyan ƙasarta. To a wannan da kuke gani ya ɗaga yatsun nan guda biyu, an tsare shi a filin sabka da tashi na Chicago da yake Amurka, sai da ya yi sa'o'i guda 7, sai da ya yi awa 7, inda mai ɗauka kamera na Iran na Iraki shi ma an ka tsare shi awa 10, sa'annan an ka killo shi, an ka hana mai shiga. Shi wanga bayan awa 7 ana mai tambayoyi, an ka amshe salular shi, an ka yi bincike da sarwansu, da baya dai an ba shi dama ya shiga. Bi ma'ana Amurka tana amfani da wannan tana cin zarafin Larabawa. Afuwan, duk da bai kamata mu ce haka nan ba, tana cin zarafin wasu mutane don addininsu da cewa wai ko suna da alaƙa da Iran da sauransu, suna da alaƙa da 'yan har su sauri na Iran, sojojin juye-juyen hali. Wannan bidiyo daga ƙasar Burkina Faso ne abin ya faru, inda wata giwa, ku diba da ikon Allah, ta tattare hanya, kuma motoci bayan sun tsaya mata saboda wajen yankin Wako ne, yana kusan inda namun dajin nan suke. Kun ga wannan babban mota yadda giwa ta ture ta sai ƙasa, abin da ke nuna ƙarfin giwa. Da babu fasahan ƙiran mota, amma kafirai na da manyan nan da giwaye suke yaƙi. Yadda dai akwai Suratul Fili cikin Alƙur'ani, Alamtar Kaifa, da ta yi bayani akan wani kafiri da ya so shi ta wuce roshe ɗakin Kaba, waɗanda da giwaye suke yaƙi a wancan lokaci. Kun ga dai wani irin ikon Allah yadda giwa take da ƙarfi. Kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsalkaka. Da Aljazira ta wallafa, Munazzamatu Siha ta duniya, bi ma'ana hukumar lafiya ta duniya, da Marakizul Afirkiya, hukumar kula da yaɗuwar cututtuka ta duniya da ta Afirka, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe inda an ka ce a samu bi ma'ana miliyan 518 na dalar Amurka saboda hana yaƙi da cutar Ebola, hana ma Ebola yaɗuwa, a hana Ebola ya yi intishari a kan ya kuke iyakoki inda shi ke. Lallai wannan wani ƙoƙari ne wanda an kai don a killace masu wannan ciwo, a basu duk kulawa da ta kamata, kuma a yaƙi da ciwon, a hana shi ta daga can dai Congo Demokradiyya ɗin nan inda yake. Allah.
An yi jana'izan yaro ɗan wata 7 a Difatul Garbiya wanda sojojin Isra'ila sun ka kashe, wanda kisan jariri ya saɓa ma fatawar malaminsu da ya bada bara lokacin da sun kai idinsu, wanda yake ɗan musulmi in bai kai shekara 3 ba in ka kashe shi akwai alhakin kisan rai a kanka, amma in ya kai shekara 3, ya wuce shekara 3, in ka kashe shi kana da ladan ka kashe ɗan ta'adda. Haka malamin su ya faɗa bara in kuna tuni. Sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya Masu kama da sojojin jeka-na-yi-ka da Lebanon sun nuna rashin jin daɗinsu da kuma Allah wadai akan wani hari da Isra'ila ta kai ma sojojin Lebanon. Hari da musayyar sun ka kai musu, wanda hari ya yi barna sosai. To waɗanga sun nuna cewa abin ya saba ma dokoki na ƙasa da ƙasa, ya saba ma kuma yarjejeniya, ya saba ma doka mai lamba, yarjejeniya mai lamba 1701 wadda ta nuna ka a taɓi Lebanon, ka a taɓi Lebanon da Lebanon da Isra'ila, a kiyaye haƙƙoƙin juna. To duk Isra'ila ta take shi. Mutanen Palestine waɗanda aka kame a hannun sojojin Isra'ila a gidajen kasu da kuma wuraren waƙafi sun kai mutum 9,500. Allah dai ya hidda su. Alkharijiya ta Iran sun tabbatar da cewa sun maida makiya na Amurka hari gwargwadon irin yadda sun kai, bi ma'ana sun maida musu martani gwargwadon irin tsokana da sun kai musu, yadda Aljazira ta wallafa, jaza'an wifaƙan kenan, a musu sakayya gwargwadon daidai aikinsu. Kuma sun kace wannan haƙƙun difa nafsi ne, kare kai ne sun kai. Wannan dai sanarwa ce da Koriya ta Arewa ta fitar yau ɗin nan, inda sun ka nuna cewa za su ci gaba da ƙera makamansu na nukiliya. Za su ci gaba da ƙera makaman nukiliya, za su bunƙasa shi saboda tsaron ƙasarsu, kuma ba su saurara ma kowa. Wa adamu tasamuhi ma ayyi tahdidatin, kuma ba sa hankuri akan duk wata barazana. Kenan kocce zai musu barazana zai iya bi ma'ana fuskantar gagarumin martani. In barazana ce su da gaske suke yi, lallai ba su iya, ba su ɗaukan reni, ba su ɗaukan barazana. Kenan kocce zai musu barazana zai iya fuskanci harin nukiliya. Kuma in an ka ce kowa da kowa ake nufi, amma da suwa Abbasu shiri da su Amerika ne da Japan da waccan Koriya da kuma Isra'ila. A haka nan kocce zai musu barazana zai ga uwar bari. Wannan kuma ita Amerika ta sani saboda shekarun baya su yi ta cece kuce har shugaban Koriya ta Arewa ya birane guda biyar da Amurka take kuri da su cikin awa guda zai maishe su toka. Wanda kowa ya sani Donald Trump lokacin sai dai nuna cewa shi bai faɗa da wannan yaro, shi ya san ciwon al'ummarsa kaza kaza kaza, kuma shi wancan ɗan ƙunan baƙin wake na yana son gaba ɗaya a mutu kaza kaza dai. Ya yi ta faɗin magunguna dai wancan lokaci mun dashi ta farko kafin a kasai a zaɓe. Wannan la'ananne da kuke gani shine wazirin difa na Isra'ila, Minister de la Defense. Shi ne ake tabbatar da cewa wai mustamirruna fil amali bi Lebanon duk da Hezbollah li izalati tahdidat. Za su ci gaba da aiki, bi ma'ana za su ci gaba da yaƙi a Lebanon sai sun kawar da Hezbollah saboda a kusa da barazana. A kusa da barazana. Kun san ko yau Iran sun nana ta cewa in an ka taɓa Beirut za su koma cikin yaƙi. To Allah dai ya sauka. Su Isra'ila babu abin da suke so sai a ci gaba da yaƙi. Saboda yaƙin da an kai ba su ci nasara ba, sun ji kunya. Ƙarfi da suke riyawa an gane cewa ba su da ƙarfi. Yadda suke ɗumumuwa kamar za su shahe duniya, an gane cewa shi kawai akwai siyasa a cikin abin. Masar ta yi Allah wadda da hari da sojin Isra'ila sun ka kai ma sojin Majalisar Ɗinkin Duniya a Junubu ɗin Wazaratul Khazanatul Amerikiya sun tabbatar da cewa sanufur da uqubatin jadidatin murtabitatun bi Iran. Za su ƙara ƙaƙaba ma Iran takunkumai don su hana ma Iran shiga kasuwanci ta kasuwar duniya. Allah ya sau. To sai muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mota da kuke gani a Lebanon ne Isra'il ta kai mata hari inda sun ka kashe yaro mai shan nono, ɗan jariri. To muna dai ba mutane hankuri, ba mu samu shigowa da wuri. Da ke gobe ba mu zuwa aiki sai 11 na safe. To mutane sai hankuri.
Dama na gaya muku kuma tun farkon satin ga cewa yanzu in ba ranar Lahadi ba mu samu mu yi aiki da rana, sai dai mu dinga yi aiki da dare. Mutane su yi haƙuri. Mu ma aikin ne, kuma aikin shine abin da ya fitar da mu daga cikin ƙasarmu. Kenan dole mu tsaya mu yi shi, saboda wasu suna bokaluka cewa ba a nan da shigowa channel suna saurare kaza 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 da sauransu. To yanayin ne ya kama. In lokaci ya kai kuma da za a tsaya saman channel, za a iya tsayawa. Amma har yanzu in mun samu dama ne za mu yi amfani da ita. In ba mu samu dama ba kuma, to sai mutane su yi haƙuri a tunkari gaba. Allah ya samu dace. Salamu alaikum. Yadda CNN ta wallafa, yadda Al Jazeera ta nakalto cewa Iran ta harba makamai musayyarat, jirage marasa matuƙa, zuwa wajen Madiq Hormuz, wanda sojojin Amurka sun kace sun kakkaɓo da uku. Yadda labarai daga Iran suke fitowa, Washington ta hana mu wasu tashirat, bi ma'ana biza ta shiga Amurka, wasu masu harkan ƙwallon ƙafa waɗanda tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Iran ta ƙasa, saboda kun san an yi kusan fara Mondial, Coupe du Monde ɗin nan wanda ake yi a Amurka da Mexico ne ko da ina ne. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da cewa wani jami'i ya ji ciwo mai haɗari da wani jagora na rundunarsu bayan ba ta kashi da an kai ishtibaki kenan, musayan wuta tsakaninsu da mayaƙan Hezbollah. Isra'ila ko 'yan kun kaji sun kace mutum ya ji mummunan rauni, to mafi yawa ya sheƙa ne lahira. Wannan firaminista la'ananne tsinanne na Isra'ila ya ce la ittifaqa li waqfi itlaqin nari ma'a Lebanon hatta al'an, cewa har yanzu babu wani cewa an cimma yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakaninsu da Lebanon har yanzu. Sojojin Iran, yadda Alƙahiratul Ikbariya ta wallafa cewa jeshul Irani ijibar mudamiratayn amerikiyatayn ala mugadarati bahar Oman, sun tilasta ma jiragen Amerika biyu na yaƙi barin tekun Oman bayan sun tura musu warning na gargaɗi da kuma jirage marasa matuƙa na gargaɗi da kuma cilla sawarik na gargaɗi. Sun ce sun tilasta dole jiragen Amurka sai da sun ka ƙere sun ka koma baya a tekun Oman. Faransa ta fara bincike game da wasu 'yan ƙasar ta waɗanda suna cikin waɗanda sun ka zo wajen karya katangar Isra'ila ɗin nan. Ustul Sumud. Faransa ta fara bincike, gwamnati ta ba kotu, bi ma'ana suna bincike akan irin laifuffuka da sun ka faru. Wannan shaidani shine ministan na cikin gida na Isra'ila, Ben Gvir kenan, inda yake cewa kun san mafi yawa polisai suna ƙarƙashin ministan interior ne, wai yanzu a ɗauki polisai masu tsaure-tsauren ra'ayi, a ɗauke su polis saboda su dinga kare masu mamaya 'yan sare wuri zamna ɗin nan masu zuwa masallacin Ƙudus. Wannan ministan harkokin wajen Iran ne yake cewa la yujadu ay taqaddumin malmusin fil mufawadat, ya ce ba a samu wani ci gaba wanda yake rubutacce da irin malmus shine takardar da ake iya tabawa. Wa sana'udu lil harbi in duribat Beirut, ya ce kuma ana bugun Beirut za su koma yaƙi. Allah ya sa. Sun Isra'ila sun sake kama wasu yara biyu, sun tilasta musu wajen Madinatul Khalil, sun tafi da waɗannan matasa guda biyu na Palestine. Allah ya hidda su. Sojin Isra'ila suna kutsawa a yankin Khan Yunus ta ƙasa. Allah ya sauka. Wannan da kuke gani shi ake kira Messi. Mutum na mai bin addinin Yahudanci, bi ma'ana ba Yahudi na ɗan ƙasan Argentina, ko in ce Argentine. Bana ma zai tafi wajen Kasul Alam, yadda Al Jazeera ta wallafa. Zai jagoranci ƙasarsu saboda shi Messi yana cikin mutum guda uku waɗanda masu harkan ƙwallo suke cewa babu kamar su. Mutum 26 da Al'arabi Aljadidi ta wallafa an ka biɗa an ka rasa a Tekun Jazair, tekun Alger, bayan sun wuce suna son su tsallaka Turai. Lalle an bi an neme su an rasa. Allah ya cece su, Allah ya hidda su.
Duk da dai an kice a mai da ruwa rijiya ba ɓanna ba ce, wannan jirgi na Isra'ila ne kuma ya faɗo kan likitarsu. Shi ma abin yau ya faru.
Bidiyo in ya sauka mai seconda 33 daga ƙasar Albaniya ne. Zanga-zanga da an kai jiya don nuna alawadai da Donald Trump da surkinsa. Akwai wani kamfani da sun ka buɗe can ƙasar Albaniya wanda gwamnatin ta Albaniya ta ƙi ma 'yan uwa 'yan ƙasa abin ga cikakken bayani. To kuma kamfanin yana ɓata muhalli wanda surkin Donald Trump ne, da shi da Donald Trump su sun ka buɗa shi. To abin yana ga hannun surkin ne, mijin ɗiyar shi Donald Trump. Saboda jiya ma sai da an kai wani bayani yadda Donald Trump ya buɗe ma mutanensa hanyoyin samun kuɗi inda sun ka samu miliyoyin daloli. Lallai wannan zanga-zanga a ƙasar Albania ce. Albania tana cikin Turai nan dai.
Duk da vokalka sun yawa, amma za mu yi wannan vocal saboda yana da matuƙar muhimmanci. Yadda Al'arabi Aljadidi ta wallafa, Amurka ta samu Isra'ila da hannu dumu-dumu wajen mata leƙen asiri. Isra'ila tana yi ma Amurka leƙen asiri, ku jefa wani cin amana. Musamman game da jami'an su manya, duk abin da suke yi akan Iran bannan sirri Isra'ila tana musu leƙen asiri. Inda sun ka ɗauki matsayin Isra'ila wannan ɓangare zuwa wuri mai matuƙar haɗari. Lalle Isra'ila suna yi ma Amurka leƙen asiri yadda Aljadidi ta wallafa.